Zai kai ga yanayin ko ka yi amfani da maganin ƙarfin mazan, wallahi ba za ka iya kawai ba. Matakin shine kawai, 'yan uwa, mu rage ciye-ciyen zaƙi, mu rage ciye-ciyen maiƙo, duk waɗannan kayan zaƙin a rage. Abu na gaba, kullum ina faɗa, ba mu magani. Duk wata ko kai duk sati 2 ko wata ka riƙa ƙoƙari kana haɗo saki-saki na gyaran jiki na cututtuka, zaƙi, maiƙo, mu riƙa sha. Wallahi ba ma yi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryenmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya haɗa mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. A iyaye maza, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya ƙarfafa ku. Akwai wani kilif da na gani, musamman kilif ɗin yana nan yana ta yawo. Dama kuma ƙarshe na san za a zo irin wannan lokacin. Ba irin maganganun da ba mu yi ba. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, daidai gwargwado mun yi bidiyoyi sun fi 100 akan matsalar wato tsare gida. Kuma idan aka saurari kilif ɗin, duk da akwai yarinta, akwai zumuɗi, akwai jin haushi a cikin bidiyon da ita yarinya ta yi misali, amma a cikin maganarta, kai ka sani, wallahi ni na sani, ku kun sani, a kan abin da ta gina bidiyon nata wallahi gaskiya ne. Sai dai duk waɗancan abubuwan da ta faɗa da rantsuwa da waye da irin wannan abubuwa, abu ne na yarinta za a iya kiran shi, ko kuma idan mutum yana cikin damuwa zai iya yin abu. Amma kan asasin da ta gina matsalarta na cewa ba maza, ba maza, talatalo, wannan kai ka sani. Mun sha maganganun nan. Mu masu magani ne, muna ganin abin da ke faruwa ko muna ji. Idan mutum 10 za su kira ka maza, mutum takwas matsalar su rashin ƙarfi ko kawowa da wuri. A maganganunta ina ɗauka ɗaya ba ɗaya ne, take cewa sakin aure ya yi yawa, matan aure suna neman maza a waje. Yanda matan aure suke neman maza a waje ya fi yanda waɗanda ba su da auren suke neman maza a waje. Maganarta akwai ƙanshin gaskiya. Ba maza da yawa ba sa iya biya wa matansu buƙata, maganar gaskiya. Kuma wallahi kar ka daɗa kar ka raga, matsalolin gaba ɗaya sun tattaru ne akan abubuwan da muke mu'amala da su. Me muke mu'amala da su? Abubuwan cinmu sun koma gaba ɗaya daga starch sai chemical sai zaƙi sai maiƙo sai gas. To duk mutumin da ya ɗauki waɗannan suka zama masa su ne abin da zai riƙa cika kundunsa, tumbinsa da shi, wallahi ba zai samu kawai ba. Sannan abu na gaba, idan ka je wajen ga iyalinka ka rasa komai, baka iya komai, sai ka je ka ƙara danƙaro wani abin da zai ƙara kashe ka. Sai mutum ya je ya siyo bega ko ƙwayoyin ƙara ƙarfi, sai ya zo ya sha. Domin me? Ya biya ma matan nan tasa buƙata, shi ma ya biya buƙatarsa. Alhaji, ka kashe kanka. Mun faɗi illolin waɗannan ƙwayoyin ba wai don muna ba da maganin gargajiya ba. A karance yake, ba a ɓoye ba ne, suna da mugun side effect. Kaɗan daga ciki shine za su ƙone maka sperm ɗinka. Mani suna ƙone shi, zai kai ga idan ka zo kai jima'i sperm ɗinka ba zai fito ba, mani ba zai fito ba. Na biyu, sukan takura ma jijiyar gaban naka, za su takura mishi ya yi ƙarfin da bai saba ba.
To duk lokacin da ya yi ƙarfin da bai saba ba shine za ka ga wani ya saka mai ciwon kai. To duk lokacin da ka biya buƙatar taka ya koma, to gaba kuma ba zai ƙara yin ƙarfi irin wannan ba. Ya samu rauni, daga nan jijiyoyin za su riƙa saki, za su riƙa saki. Wanda suka yi amfani da su duk suna ji na, sun gani kuma duk suna gani. Zai kai ga yanayin ko ka yi amfani da maganin ƙarfin mazan, wallahi ba za ka iya kawai ba. Matakin shine kawai, 'yan uwa, mu rage ciye-ciyen zaƙi, mu rage ciye-ciyen maiƙo, duk waɗannan kayan zaƙin a rage. Abu na gaba, kullum ina faɗa, ba mu magani. Duk wata ko kai duk sati 2 ko wata ka riƙa ƙoƙari kana haɗo saki-saki na gyaran jiki na cututtuka, zaƙi, maiƙo mu riƙa sha. Wallahi ba ma yi. Ku kun sani ba ma magani, sai abu ya rikice muke magani. Wannan maganar mun sha faɗinta. Kun ga yanzu ga abin da yake fitowa. Ita ta kaɗai ta san gadar da ta taka, ita kai ta san tsabin da ta tsallake ta fito tana wannan maganganu. Matan aure tabbas suna neman buƙatan mazaje a waje, wallahi al'azim ni shaida ne. Wallahi tallahi matan aure da yawa ni kaina na san suna neman maza a waje, kuma ba komai ya ja musu wannan ba, wallahi tallahi iyalansu ne, mazaje na gida ba su iya biya musu buƙatar komai. Kuma an ci an sha an ƙoshi an dole ne ya 'yan uwa. Kar ka jefa 'yar mutane cikin halaka. Ka yi ƙoƙari ka nemi maganin da za ka gyara kanka. Magungunan nan gasu nan kullum faɗar su muke yi, kullum sai an faɗi magani. Sake-saken nan gasu nan a daji. In ba a daji kake ba, gasu nan a wajajen masu maganin gargajiya. Duk lokacin da muka faɗa, ka yi haƙuri, ka yi ƙoƙari ka siya ka riƙa amfani da shi. Domin ka tsira da mutuncinka, ka tsira da mutuncin iyalinka. Kamar yadda ta faɗa take cewa ya za a yi mutunci a kan wajen matar da baka iya mata komai. Duk kuɗinka, duk da take son ka, duk da take girmama ka, idan ya zamanto wajen buƙata baka iya mata komai, wallahi tallahi ɗan uwa ƙimar ka ƙasa take yi. Wannan abu Allah ne ya halitta kuma ya ce a yi. Domin yana ɗaya daga cikin abin da zai warkar ma da mata cututtukan zuciya da cututtukan jiki. Akwai cututtukan da wallahi duk maganin da mace za ta yi, wallahi ba za ta warke ba sai an mata, sai an sadu da ita. To ya kamata mu taimaki kanmu. Mu sha sanyi ne yake damun kai ko ƙoƙari, siga ce yi ƙoƙari, basir ne yi ƙoƙari. Ku kun san ba kwa magani, ku kun sani. Duk faɗan da muke yi ku kun sani wallahi ba kwa magani. Wani ma zai kira ka ce mai zai sha maganin wata 2, wata 3. Duk inda ya sha maganin wata 1 ba zai ƙara samun kamar daga ya ga ya ɗan samu ɗan biyan buƙatar na lokaci, shi kenan ba za a ƙara jin shi ba. To ƴan uwa a yi haƙuri a nemi magani. Yanzu ga wani magani da zan baku a guje. Shi wannan maganin zai taimaka ma jijiyoyin gabanka kuma zai taimaka maka wajen wato nishaɗi ta yadda sha'awarka za ta motsa ka iya buƙatuwar iyalinka. Abu uku ne kawai za a samu. Na farko za a samu dabino mai kyau ba busasshe ba. Inda hali irin ɗan Saudiya nan da ake kawowa irin sukar ɗin nan, in babu a samu mai kyau, in ma dai busasshen ne a jiƙa shi. Bacin an jiƙa shi ya kwana sai a cire ƙwallayen sai a ajiye gefe. Haɗin 11 zan haɗa. Haɗin 11 wato haɗin da za ka sha lokaci ɗaya. Za ka iya samun dabino nan ƙwara shida a jiƙa su a ruwa. In sun kwana sai a cire ƙwallayen. Kaga an ajiye su a gefe. Sai a samo ayaba. Ayaba guda ɗaya babba. Ayaba ta ci ita ma sai a yayyanka ta sai a zuba ta a cikin me? A cikin wannan ya'ani dabino. Bacin an zuba sai a samu apple, tuffa shi ma ƙwara ɗaya sai a yayyanka shi a zuba a ciki. Sai a tattara su a sa a blender abin markaɗa abun nan. Sai a samu madara, madara ta ruwa sai a zuba sai a markaɗe su. Alhaji ka riƙa shan shi kamar kunu bayan wato an ci abinci da daddare. Ka samu kamar sati 2 kawai kana wannan kullum. Za ka yi mana addu'a. Muna ba ku waɗannan ne domin ku taimaki kanku, ku taimaki iyalin naku. Dan abin ya yi yawa. Kullum muna zaƙulowa muna gaya muku. Ba dan muna faɗa ba ne da wani, dan ku yi. In dan ba ku yi ba za mu faɗa ba. Ga shi nan abubuwan kawai da za a haɗa. Dabino, ayaba, apple sai madara. A markaɗa shi ka riƙa shan shi kamar kunu za ka ji kana shi ba a tace komai. Allah ya ba mu ikon gwada.
Idan an gwada an ga yayi, a sanar ma da abokanan arziki da 'yan uwa su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.